Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akarmakallahu, barka da asubahi. Ya iyalai, ya ijtihadi, ya soyayyar manzon Allah, ya ƙaunar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara fikira, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara faɗaɗa ƙirji. Akarmakallahu, tambaya, ina da tambaya shi akwai wani gado da ake so yau da je na raba shi. Wato maza uku ne, mata biyar, da kuma matar aure guda ɗaya. Ya zama mata shida kenan, maza uku. To shi ne akarmakallahu nake so a fasalta min yadda in naje zan yi cikin sauƙi. Sabida har ga Allah ni yanzu gado kowane iri ne bana son na taɓa shi, sai na ji me kace a kansa. Da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara fikira, Allah ya ƙara haskaka ƙirji, Allah kuma ta'ala ya ƙara zuriya albarka, Allah ya tsawaita mana wannan rayuwa ta kuma albarka. Bi haƙƙi Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Karamakumullahu, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya, ya ibada. To yana ma fatan alkhairi, na ji tambayar ka akramakumullahu. Wato kace mutum ne ya mutu ya bar 'ya'yansa guda takwas da matarsa ta aure guda ɗaya wanda ta yi masa takaba. 'Ya'ya takwas ɗin nan daga cikinsu 'ya'ya mata guda biyar, 'ya'ya maza guda uku. To wannan abun ai simple ne akramakumullahu. To idan ka tashi yanda za ka yi shi ne, kaga ita matar tana neman a kasa dukiyar kashi takwas a bata ɗaya. To idan ta ɗauki ɗaya saura bakwai, bakwai ɗin kuma za a raba wa wannan 'ya'yan su su takwas, mata biyar maza uku ɗin sai su yi lizzakari misul hazzil unsayaini. To yanda za ka yi tun farko shine wannan alƙalamin takwas ɗin za ka ajiye shi, sai ka ƙaddara su wannan mazan ƙarƙashin lizzakar misul hazilun saye ne, duk namiji ɗaya yana da kasan, ma'ana kwatankwacin kasan mace biyu. To tunda haka ne yanzu mazan nan su su uku sai ka mai da su taƙadirin shida, su 'ya'ya mata ɗin kuma su su biyar. Kaga idan ka haɗa ya zama 11. To in ka tashi wannan 11n sai ka daki takwas ɗin nan da shi. Idan ka daki takwas so 11 zai baka haifun haifun takwas so 10, takwas so 10, ko takwas so 10, takwas so ɗaya, duk yanda ka ɗauka ya yi, zai baka 88. To 88 ɗin nan yanzu sai ka raba ta takwas. 88 idan ka raba ta takwas, to za ka ɗauki 11 ne daidai. Idan ka ɗauki 11 to shine kaman ka raba takwas daidai, ka ɗauki ɗaya, to sai ka ba wa ita wannan matar mamacin. To kaga yanzu ka sallame ta, sumuninta ya fita. A cikin 88 yanzu an cire 11, saura 77. To wannan 77 ɗin sai ka raba ta 11 ita ma, shine adadin wannan 'ya'yan ƙarƙashin lizzakari misulu hazzilun sayaini. To idan ka raba 11, to zai baka duk 'ya mace za ka ba ta bakwai. To duk ɗa namiji kuma za ka ba shi 14 domin ya linka mace biyu. To shine za ka ga wannan 77 ɗin ta ƙare cikin sauƙi. Wannan shine abin da za ka yi. Daga kayi haka ya fita in Allah da babu wani haufi. Za ka raba 88. Kaso 88 in ka raba sai ka ba wa matar mamacin kaso 11. ‘Ya'ya mata ka ba su kaso bakwai bakwai, ‘ya'ya maza ka ba su kaso 14. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.